So a darasinmu na yau za mu yi explanation and mastering some online earning systems. So daga cikin system ɗin da muka faɗa, za mu ware guda 10. Insha Allah kowanne za mu bi shi mu muku explanation ɗinsa. An faɗa muku cikakken bayani da kuma yadda za ku yi shi ku samu abin da kuke nema. So na farko shine freelancing. Freelancing is a self-employed career path where individuals offer their skills. Kamar yadda na faɗa, freelancing a hanya ce wacce za ka yi ƙware a wani ɓangare, ka dinga aiki ana biyan ka. Service and expertise to clients on a project by project basis shine ka ƙware a wani aiki wanda za ka dinga yin wa mutane suna biyan ka. Freelancing are not permanently employed by a single company but instead work on a flexible contract based arrangement. So shi freelancing ba wai a kamfani za ka zauna ka dinga aiki ba ko wani abu, a'a. Kawai kai ne, you are independent. Kawai kai za ka ƙware a harkar, ko waye za ka iya mai in dai yana buƙatar aikin ka, ko ɗan unguwarku ne ko ba ɗan unguwarku ba ne, ko ɗan America ne ko ɗan Indiya ne. In dai ka ƙware a harkar kuma yana buƙatar aikin ka, to za ka mai ne kai tsaye. Types of freelancing. Service based freelancing shine offer service like writing, graphic design, social media management or web development. Duka waɗannan mun yi bayani a kansu. Sai project based freelancing shine wanda za ka yi work on specific project like creating a website, developing software or designing a logo. To shi wannan shine project based freelancing. Wani sai na uku shi kuma consulting freelancing. Shi consult provide shine provide expert advice and guidance to client in a specific field. Shine ka zama kamar coach na graphic design wanda za ka dinga guiding ɗin wani, kana nuna masa ko kasuwanci like marketing, finance or human resources. Sai na huɗu, creative freelancing. Shi creative freelancing shine offer creative service like photography, video or illustration. Shine ya kasance misali kai ka iya hoto. So kai ko ka iya hoto ko ka iya video editing, to za ka yi amfani da creative freelancing ne ka dinga ƙirƙirar bidiyo ko hotuna kana siyar da su ko kana ba wa mutane suna siya. So waɗannan su ne type of freelancing da muke da su. Freelancing platforms. Freelancing platforms su ne platforms ɗin da ake freelancing da su. To na ɗaya akwai Upwork, shi ne popular platforms wanda ake samun wannan freelancing, wanda za ka samu aikin freelancing a cikin sauƙi. Gaskiya Upwork ya fi sauƙi. So sannan akwai Fiverr, shi kuma ana yin freelancing a ciki. Minimum aikin su ma biya $5 ne per project gaskiya. So kaga shi yana da abun nan. So akwai kuma Freelancer, shi kuma gaskiya akwai competition sosai. Shi ma akwai application ɗinsa, akwai website. Sannan akwai Toptal, shi kuma shine best saboda shi gaskiya ban ma muku recommending ɗin ku amfani da shi ba. Gwara in ma ku amfani ku da Upwork ko Fiverr ko Freelancer. So saboda shi Toptal akwai ƙwararru gaskiya sosai wanda sun ƙware sosai, wanda suke manyan project. So gwara ka yi amfani da wanda za ka samu abin da kake buƙata. So sannan akwai na biyar, People Per Hour, shi kuma an fi amfani da shi a America gaskiya, a Ingila kai. So waɗannan su ne platforms ɗin da na sani ake yin freelancing a cikinsu kuma ake samun alkhairi sosai da sosai. So don haka duk wanda kake so za ka iya zuwa ka buɗe, free ne. Kawai zuwa kai ka buɗe profile ɗinka, ka yi showcasing ɗin abubuwan da ka iya, abubuwan da ka taɓa yi. Misali in graphic designer ne kai, za ka yi showcasing ɗin hotuna ko postocin da ka taɓa haɗawa. In video editor ne kai still za ka iya sa videos ɗin irin tallukan su haka. Ka ce duk ka iya haɗa irin wannan kaza da kaza, ka ɗan yabi kanka, ka ce kai kaza da kaza da kaza. Kuma abin burgewa a wa'innan platforms ɗin, idan kai wa mutum aiki zai zo ya ƙasan aikin, ya yabi aikin, ya yi kaza da kaza, ya faɗi irin qualities ɗinka, ya ce kai a in minute ka gama mutum aiki kaza da kaza da kaza. Sabida su kun ga kamar Upwork ko Fiverr ne, yanayin daɗewar da kai kana aiki, yanayin biyan da za a ma. Idan aka baka aikin awa 2, so awa 2 za ka yi, kana cika awa 2n nan shi kenan, duk ragowar mintunan kuɗi ake biyan ka da awa 2n nan.
An riga an yi ma payment. In ka wuce awa 2 za a ƙara ma. Idan kuma suka fuskanci shirme ne, shashanci, za su katse ka gaba ɗaya. So don haka a mayar da hankali sosai a wannan harkar. Allah ya sa mu dace. Benefit of freelancing shine fa'idojin freelancing. So daga cikin fa'idojin freelancing akwai flexibility, shine kana da damar kai choosing ɗin project da clients ɗin da kuma yanayin aikin da lokacin da kake son yi. Ba wanda zai zo ya tsara ma ya ce ma ai za ka haɗa mai abu kaza yanzu ko abu kaza kullum ko kaza da kaza. A'a, kai kake da damar da aka ce in aka ma tayin aiki ka ce eh zan yi yanzu, ko ka ce a'a sai gobe zan yi, ko ka ce sai next week zan yi. Ya danganta da yanayin ƙwarewar ka dai, shine kawai. Sannan akwai autonomy, shine kana da dama da kuma 'yancin da kuma ownership. Aikin naka ne, ba wanda zai ce ma yi kaza, a'a wancan za ka yi. In dai ka riga ka ƙware kawai kana da ownership ɗin da aka baka aiki, kai kake da ikon yi, kai kake da ikon ba haka ba, kai kake da ikon hutawa, kai kake da ikon fara, duk dai gashi nan dai. Sannan akwai variety, shine za ka samu ƙwarewa da gogewa, za ka samu experience a harkar yin freelancing idan kana yi. Sannan sai na huɗu, unlimited earning potential. Kana da damar da kai za ka sa wa kanka farashi. Ka ce kai $10 za a baka, kai dala sha kaza. Kawai ya danganta dai da yanayin ƙwarewarka. Ƙwarewar ka kawai ake buƙata. In dai ka riga ka ƙware a abin da kake yin freelance a kansa, so shi kenan, sai yadda ka ga dama. So sai na biyar kuma akwai daga cikin fa'idojin freelance akwai work life balance. Kana da damar da za ka je ka yi ziyara, ka yi zumunci, ka je sallah akan lokaci, ka gaisa da mutanen ka, ka zauna a majalisa, duk dai gashi nan dai da abubuwan da kake so za ka saita lokacin. Kawai saitawa za ka yi, ka ce wannan daga lokaci kaza zuwa kaza ina aiki kaza, daga lokaci zuwa kaza na gama na tafi yin kaza. Za ka samu work life balance. Za ka yi rayuwarka normal, ba wani abu da zai takura ka ko ka ce ka rasa lokaci. To wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin freelancing. Na san idan kuka fara kuma za ku gaya min ragowar fa'idojin da za ku gano idan kuka fara. So kamar yadda kuka sani, duk wani abu da yake da fa'idoji to kuma yana da challenge ɗin da za ka fuskanta kafin ka yi shi ko da za ka fuskanta yayin da kake yin sa. So shi ma kamar haka ne, freelancing yana da challenge. Daga cikin challenge ɗin freelancing akwai unpredictable income. Shine babu wani guarantee na dole za ka samu kuɗi. Misali, kun ga kamar yanzu idan aiki kake yi, ka san dole idan wata ya zo ƙarshe za a biya ka albashin ka. So shi freelancing ba haka yake ba. Ba ka da guarantee, dole sai ka samu aiki sannan za ka samu kuɗi. Sai na biyu, inconsistent workflow. Shi ba shi da wani tabbas wanda za a ce ai dole ma akwai aikin da misali idan kai graphic designer ne, to yanayin aikin da kake in aka daina yayin sa, so shi kenan za ka daina samun wanda za ka yi aiki. So shi ma wannan yana daga cikin challenge ɗin da za ka fuskanta in kana freelancing. Sannan akwai self management. Self management shine komai kai za ka dinga handling ɗinsa, marketing, accounting, gabaki ɗaya kai za ka dinga handling. Ba wanda zai ma, ba kamar ka gina kamfanin gaske ba ko wani ofis haka za ka iya ɗaukan accountant, za ka iya ɗaukan wane ne wane ne za su taya ka. To shi freelancing komai da kanka za ka yi. Sannan akwai lack of benefit, kamar ba wasu ma'aikata, kamar ba life insurance. Kamar yanzu idan kana yi wa kamfani aiki, idan baka da lafiya ko kana aikin asibiti ko dai wani aiki, gwamnati za ta ɗauki nauyin ka ka ji sauƙi ko za ta baka wani percentage daga cikin abun, ko idan ka samu matsala za a taimaka maka. So shi wannan kun ga ba shi da wannan, ba shi da insurance. So shi isolation. So shi yana da isolation. Kana da za ka fuskanci matsalar social interaction da team collaboration. Sai dai ka ware kanka kai kaɗai ka je ka zauna ka yi aikinka ka samu kuɗinka. So sai wanda ya jure, sai gaskiya ba kowa ne zai iya ba. Amma mu dai mun riga mun saba da wannan. Za mu je mu zauna muyi aikin mu, ba ruwan mu da shiga wancan. Mun gama aikin mu ma je muyi duk abin da zamuyi. Akwai wanda su ba su iya wannan ba, dole sai suna hira da wancan, suna kula wancan sannan za su iya yin aiki. To wa'innan dai su ne wannan challenge ɗin freelancing. So sai abu na gaba shine skill required for freelancing.
Shine me nake buƙata, wata ƙwarewa nake buƙata kafin in zama, me nake buƙata kafin in zama freelancer? So abu na farko, kana buƙatar zama expertise. Ka yi developing a valuable skill set in your chosen field. Ka samu wani ɓangare kawai ka ƙware a shi sosai, ka samu ƙwarewa. So za ka iya zama freelancer. Misali, ka samu hanyar video editing ka ƙware sosai, ko ka samu web development ka ƙware, to za ka iya zama freelancer da wannan hanyar. Ko kuma na biyu, marketing, ka iya kasuwanci, ka iya promoting ɗin services, ka yi building personal brand naka. So shi ma idan ka iya kasuwanci sosai, za ka iya zama freelancer, tunda sai ka yi tallan ƙwarewar taka sannan wani zai gani ya yi abun nan. Sannan communication, ka iya magana yadda za ka tsara client ya fahimci yadda kake aiki, ka iya tsara shi, ka iya tsara, ka iya bayanin kanka, ka iya tsara ƙwarewarka. Misali, ka ce ni nake haɗa wannan hoto, na iya kaza, na iya kaza, sannan kuma za a iya kaza, ni zan iya ma kaza da kaza da kaza, duk dai haka dai. Sannan da time management, kana buƙatar ka iya managing time ɗinka sosai, domin wannan harka ce wacce a cikin time ake yin ta. Kana yin losing minute, za ka rasa aiki. So don haka in dai ka iya managing time ɗinka, shi ma in sha Allahu za ka samu abin da kake so a freelancing, za ka iya. Sannan akwai adaptability, shine be flexible and open to new opportunities and challenges. Ka zama mai dauriya da kuma duk abin da ya zo za ka karɓe shi hannu bibbiyu. So shi ma dai yana daga cikin abubuwan da kake buƙata kafin ka zama freelancer. Don haka in dai ka samu waɗannan abubuwan guda biyar, so in sha Allahu za ka zama freelancer wanda zai ji daɗin aikinsa kuma zai samu kuɗi da biyan buƙatar abin da yake nema a freelancing in sha Allahu. To abu na gaba, getting started with freelancing, fara freelancing. So in za ka fara freelancing, kana buƙatar identify your needs, ka yi determine your areas of expertise and specialization. Ka samu wata hanya wacce ka ƙware sosai, kamar yanzu ka zama kawai kai graphic designer ne kawai. Ba ruwan ka da haɗa application, ba ruwan ka da wani wancan, ba ruwan ka da buɗe website, kawai kai graphic designer ne. So shi freelancer yana buƙatar irin wannan. Ko ka ce kawai kai web developer ne, kawai kai application kake haɗa ko website. Sannan sai na biyu, build a portfolio. Ka yi showcase your work and skill to attract clients. Ya zamana ka yi building ɗin portfolio ɗinka yadda za ka jawo hankalin customer. Ka samu idan kai fara shiga ne, idan kai graphic designer ne, ka samu wata flyer ko poster haka, ka yi creating ɗinsu masu kyau. Idan ka yi su, so sai ka jera su yadda idan mutum ya zo yana nema, ko idan ka je kana tallan mutum kana yi, in ka tashi ka nuna mai ka ce wannan ma ni na haɗa ta, wannan ma ni na haɗa ta, wannan ma ni na haɗa ta. So shine build a portfolio. Sai create professional profile. Shine ka je wannan platform ɗin da muka faɗa, ka samu profile ɗinka, ka buɗe shi, ka sa sunanka, saboda idan mutum ya gani ya gane. Tunda mutum ai ba zai taɓa gane kana yi ba in dai bai gani ba. Ko ka je Facebook naka ko WhatsApp naka ka ce kana yin kaza, kana yin kaza. So shine hanyar da za ka bi wajen farawa. Sai wannan na uku, set competitive rates. To shine ka yi searching, sannan ka yi determine, ka samu strategies wanda za ka yi amfani da shi, saboda harkar yanzu mutane da yawa sun waye a kanta. Kowa yana yi. Don haka in dai kana so ka ci nasara, sai ya kasance ka yi bincike, ka gane ya competition ɗin wannan wajen yake, ya mutum nawa ne suke, ya za a yi in yi wannan, ya za a yi in fitar da kaina nima. So haka dai yake. Sannan akwai start applying. Sai ka yi applying, look for freelance opportunities on platforms, jobs board. Misali, kun san akwai wanda idan suna neman freelancer ba wannan manhajojin za su je ba. A'a, kai ne za ka gansu a social media ko a zahiri ma. In ka gansu sosai, kai sauri ka yi tallan kanka, ka ce ni ma ina yin kaza, ina yin kaza. Dama already ka yi showcasing ɗin ayyukanka, sai ka nuna musu ka ce kun gani ne kaza, ni ne kaza. So ka tallata kanka kenan. So in dai kana son dama ka fara freelancing, dole sai ka bi wa'innan hanyoyin domin ka ci nasara. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Amin.